Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
An ɗaure Amina, matar da ta kashe kishiyarta ta ƙona gawar. Yanda ya amfani da cingam ɗin sha'awa ya zina da matar abokinsa bayan ya rasu. Game da batun matan nan da ta kashe kishiyarta amarya kwana 50 a garin Neja, wadda daga bisani ta ƙone gawar. A karon farko hotonta ya bayyana bayan zaman shari'a da aka yi a kotun majistare da ke garin Niger, bisa zargin da ake mata na wannan ɗanyen aiki. An gabatar da Amina a kotu tare da Zainab Aliyu da Aisha Muhammad, sai kuma Fauziya Rabi'u. Ana zargin wadda aka gurfanar da ita tare da su wajen taimaka mata aikata laifin. Mai shari'a Nasir Ma'azu ya nema a tsare su a gidan canja hali da kuma ɗaukaka ci gaba da shari'a zuwa 27 ga watan Afrilun nan. Tun da fara kafin zaman kotun, mahaifin amaryar da aka kashe, Malam Ibrahim Yahaya Sidi na Khalifa, ya bayyana cewa yana so a hukunta wacce ta kashe masa diyarsa, duk da ba shi da ƙarfin bibiyar kadin ranta. Da yake zantawa da jaridar Daily Trust, na Khalifa ya bayyana cewa yana buƙatar a bi masa haƙƙin diyarsa kan waɗanda suka kashe ta, don ba zai taɓa yafe musu wannan mummunan aikin da suka yi ba. Ya ci gaba da cewa, duk da bani da kuɗin da zan ci gaba da bin shari'ar don ganin an yi mata adalci, amma ganin masarauta da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam sun shiga lamarin, yasa ina jin za mu samu adalci, a cewarsa. A wasu rahotannin kuma, an bayyana cewa mijin matar ya bayyana cewa yana zargin Amina uwar gidan nasa da kashe wasu 'ya'yansa biyu 'ya'yan kishiyarta da suka mutu a wata gobara mai sarƙaƙiya da aka yi a gidansa a shekarar 2018, duba da abin da ya faru a yanzu. Ya ce abin da ta yanzu ya alamta masa cewa ita ce ta kashe 'ya'yansa biyu a baya da suka mutu a wata gobara mai cike da sarƙaƙiya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Da yake bayyana yadda lamarin ya faru, ya ce baya gida amma aka kira shi aka sanar mishi da lamarin, don haka ne ya gaggawa ya komo gida, yana zuwa ya tarar da abin da ya faru. An ji hankalin mata kan wani cingam da ke motsawa mata sha'awa da samari fasikai ke amfani da shi wajen yaudarar 'yan mata da zawarawa wajen yin lalata da su. Duk da dai shi wannan cingam ba sabon shigowa ba ne, an daɗe ana yaudarar mata da shi, kuma an daɗe ana jan hankali wajen a kula don kaucewa hatsarin da ke tattare da masu amfani da shi ga mutunci da rayuwar 'yan mata masu tsare kansu da mutuncinsu. A wani bidiyo da ke zagayawa a shafukan sada zumunta, an ga wani malami da yake jan hankalin ɗalibai 'yan mata 'yan Islamiyya kan shi wannan cingam da haɗarinsa, inda a cikin jawabinsa yake ba da labarin yadda wani aboki ya yi amfani da cingam ɗin wajen cin zarafin mata abokinsa bayan ya rasu.
Ce sun rubuta a kai, aunty, look at it. Minti 10 mace ita za ta nemi namiji da kanta. Gashi nan, kun san munafurcin da aka yi, kusan cewa lalle lalle abin munafurci ne. Kun gani, ai ba sa masa rubutu ba. Yadda kuka san kowane cingam haka yake. Idan mutum zai zalunce ki, sai ya zare shi, sai ya zaro shi daga cikin kwalinsa, sai ya ajiye a dashboard na mota, ko kuma ya kullo shi ya zo da shi hira gida. An bar masu hira a soro ƙarfe 8, 9, 10, 11, ya mace budurwa tana tare da saurayi a soro. Saboda kai an amince da kai, an yadda da kai, an yadda da tarbiyyanka, ka zo ka yi sallama an baka, ashe kai da niyan cin amana ka zo. Yarinya bata san komai ba, haka kawai za a ɗauki wannan cingam a soro a bata, minti 10 ya yi abin da zai da ita, ya kama ya buga babur nasa ya tafi. Saboda ka ‘ya'ya ma, iyaye mata, wallahi wallahi ku hattara. Wannan cingam yanzu yana yawo sosai, mazaje suna amfani da shi sosai a event center, a mota, mun sha kamawa. Akwai wata wadda mijinta ya rasu, ya barta da 'ya'ya guda huɗu. Abokin mijinta, tunda an bar mata marayu, sai ya dinga zuwa yana kawo musu, yana taimaka musu. Yau ya ba su wannan, gobe ya sayo musu abinci, yana da motar shi. Haka ya lallaba, ya lallaba, sanda ya ba wa matan nan cingam nan ya fasikanci da ita.
Ga mijinta nan yana kabari yana kwance, gashi shi abokinsa nan, gashi ya kullo cingam ya zo ya zalunci matan nan. Wannan fa ita da kanta ta zo ofis nawa take gaya min. Na je filin lecture ne, na yi lecture kamar haka, bayan an gama mun tafi, sai ta biyo ni zuwa ofis, ta zo tana kuka da hawaye abunda abokin mijinta, aminin mijinta ya mata bayan ya rasu. Ba yadda yanzu, a daina yadda da mutum kawai haka kawai, a daina yadda sosai. Gaskiya ya yi karanci a cikin rayuwa. Mutumin da ka sani shi zai zalunce ka, shi zai zalunci miki yaya. Saboda haka wannan cingama yana yawo yanzu, shi maza suke amfani da shi. A hana yaya mata na zuwa event center dan Allah, ko me za ta yi ta bar zuwa. Shin in bata je event center na baka alkiyama ya zo ne? To menene dole sai an je event center? Saboda haka da Allah a kula.
Da fatan Allah ya mana katanga ƙarfe da masu irin wannan aiki. Sheikh Alkari Murtala ma ya yi ƙarin jan hankali kan yadda 'yan mata ke rasa budurcinsu kafin su kai ga aure.
Musiba ta duro mana arewacin Najeriya wacce ya zama dole ne mu tattauna a kai, mu yi wa kan mafita game da wannan matsala. Wannan matsala ko ita ce yadda ake samun 'yan mata sun rasa budurcinsu tun kafin a aurar da su, su samu kansu a gidan mazajensu. Abu ya riga ya zama ruwan dare, inda za mu dinga jin labarai iri-iri ta hanyoyi daban-daban game da 'yan mata waɗanda ba su yi aure ba amma ba budurwa ba ne. Wannan musiba ce wanda ya saba wa addininmu, wanda ya saba wa al'adarmu, ya saba wa mutuncinmu, ya saba wa duk wani abu na zamantakewa. Wanda abun alfahari ne ga duk wata 'ya mace ka ji ana cewa a Hausa ana cewa ta kai bantanta. Bahaushe har cewa yake yarinya ta kai bante, ma'ana an aurar da ita ba ta abun kunya ba, ta samu kanta a gidan mijinta, mijinta shine wanda ya fara kama hannunta, mijinta shine wanda ya gusar da budurcinta, wannan kuma abun alfahari ne gare ta da iyayenta baki ɗaya. Amma mun tsinci kanmu a cikin wannan musiba wanda da akwai masu laifi a wannan al'amari, akwai laifin iyaye, akwai laifin maza, sannan a ƙarshe zan kawo laifin su mata ɗin. Zan fara da laifin iyaye, laifin su ya fi yawa. Laifin iyaye game da wannan al'amari shine a duk lokacin da Allah ya azurta ku da 'ya'ya mata, to wallahi Allah ya jarrabe ku. Shi ɗa namiji duk abin da ya yi zai iya ƙarawa gaba ya bi duniya, amma ita mace duk abin da ta yi wannan aibin yana nan yana bin danginta, yana bin iyayenta. Saboda haka kai uba da ke uwa ya zama dole ku san yaya shige da ficen 'ya'yanku suke, yaya da su wane ne 'ya'yanku suke yin abokantaka, kuma idan an zo neman 'ya'yanku yaya ake yin taɗi da su. Kar ka zamo irin uban nan wanda na samu labari idan an zo taɗi da yashi, in ya zo zai shiga gida sai ya ce mata, ke wance, in kun gama taɗin nan fa ku rufe min gida, kar ki bar min gida a buɗe, ni zan je in kwanta. Wani irin uba ne wannan? Zai je ya kwanta amma yana cewa yar shi kar ta bar mai gida a buɗe. Shi matsalan shi shine gidan shi kar a bar shi a buɗe, amma yar shi ba matsalar shi bace. Allah ya kiyaye. Assalamu alaikum.
A ƙarshe muna taya jarumin barkwanci Dr. Sambo murnar ƙaruwa da ya samu, inda ya wallafa a shafinsa hotonsa da na bebi gami da rubuta: "Alhamdulillah, Allah ya azurta ni da samun yaro namiji, baby boy. Yau Juma'a 2 ga watan April shekara ta 2021. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da uwar da yaron duka suna cikin ƙoshin lafiya."